Da misalin ƙarfe 4:30 na ranar Asabar 11 ga watan Janairun shekara ta 2025 a makarantar firamare na LEA Maimuna Gwarzo da ke unguwar Sunusi, Kaduna, aka buga wasan ƙarshe na cin kofin ƙwallon ƙafa na Alhaji M.I. Hassan Peace and Unity Cup First Edition tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 52 Football Club da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta KKD Football Club. Tun a farko shugaban kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited kuma jagorar 5U Networking a jihar Kaduna, wato Alhaji Hassan Ibrahim, ya ƙaddamar da fara wasan, wato kick-off.
To, a hali yanzu MI Hassan gashi nan zai so ƙwallo, to ya buga. To tare da fatan cewa 'yan wasan gaba sun ga yadda babban bako ya so wannan ƙwallo.
Bayan cikan minti 90 da wasan, an tashi 2-2, inda alƙalan wasan suka ba da izinin bugun da kai sai mai tsaron gida.
Kenan ka wanke kanka.
Daga ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta KKD ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 52 FC da ci 4-2.
Kenan ka wanke kanka. Shi zai ci mutu gida. Ya wanke kansa da iska.
Ibrahim Golden Pie da Nasiru Muhammad Sani Nasirin Kaduna da kuma MI Hassan na cikin waɗanda suka miƙa kyaututtuka ga 'yan wasan.
Wanda ya ɗauki nauyi.
Insha Allahu daga wannan wasa da aka yi na cikin Kaduna, muna sa ran insha Allahu nesa wanda za mu fara za mu kirkire shi kuma ya fi wannan shine na sauran lokacin gama 23 da muke da su a cikin farin jihar Kaduna.
Congratulations, congrats, murna, congrats tomato, to masha Allah.
Muna taya murna da duk wanda Allah ya bashi nasarar cinye wannan wasa, kuma ku sani 5TU za ta ci gaba da jagoranta abubuwa irin wayannan domin ci gaban matasa, kuma insha Allahu ta'ala za mu yi duk yadda za mu yi ganin mun tallafa wa matasa sakamakon wannan alkhairi da ya zo mana na 5TU.
Hoto da rigan 5TU. Yawwa.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ita ce rana ta ƙarshe wadda muke ta jira a daidai wannan lokaci, kuma a wannan gari na Tudun Wada, wanda Allah da ikon shi muka saka gasan wasan ƙwallon ƙafa don matasa, don ci gaban unguwarmu da jiharmu da matasanmu. To alhamdulillah, na yi farin ciki gaskiya sosai da Allah Ubangiji ya tara mu a wannan guri a yanzu. Dama har kullum duk abin da ya farko an ce dama zai yi ƙarshe, kuma duk wanda ya san harkan wasanni ya san abu biyu ne, akwai fari akwai baki. To ina fatan wanda Allah Ubangiji ya sa suka zama na biyu, to su yi haƙuri su ƙara dagewa, nan gaba kaɗan akwai wasanni na zuwa, insha Allah rabbi muna sa ran za su zuciya domin su zama ɗaɗe su ma. Allah Ubangiji kuma ya nuna mana lokacin. Wa'inda suka zo na farko ina musu congratulation. Allah Ubangiji kuma ya ƙara ba mu gudunmawa da za mu iya ƙara ci gaba da taimaka musu domin mu ga cewa mun ɗaga martaban garinmu da unguwarmu da jiharmu baki ɗaya. 'Yan kallo da baƙi wanda suka zo wannan guri, ina musu fata alkhairi, kuma ina godiya da irin gudunmawar da suka fara ba mu tun daga farkon wasannin har zuwa ƙarshe, da 'yan jaridu da matakan tsaro wanda suka zo wannan guri, da abokanai da wannan tawaga namu na 5G Networking Company. Ina mana fatan alkhairi da bangajiya. In Allah ya Ubangiji ya nuna mana wani lokaci, za mu ƙara haɗa irin wannan wasa wanda za mu haɗa shi ma na gaba ɗaya jihar Kaduna baki ɗaya da izinin Allah ta'ala.
Mun zanta da masu horar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da suka kara, wato kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta KKD wanda kuma shine chairman na organizing committee, da kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 5TU Football Club.
Sunana Coach Ibrahim Bala, an fi sani na da Escort, coach ɗin Junior KKD. Ni ne chairman na organizing committee na wannan competition na 52U. Gaskiya ina farin ciki sosai ƙwarai da gaske da yake wannan wasa ni ne na nasarar shi, Allah ne ba mu sa'a. Kuma tun daga farkon wannan competition har zuwa wannan final ɗin ba mu samu problem ko ɗaya ba. An yi shi, an fara shi lafiya, an gama shi lafiya. Kuma ba wanda ya biya ko kobo a cikin wannan tournament na 52U ɗin nan. Duk abin da aka yi, 52U su suka yi sponsor ɗin komai. Shi sa muke godiya ƙwarai da gaske, mu yi wa Allah godiya.
Sunana Adamu Abdullahi.
Coach ɗin ina?
5TU. Duk wanda Allah ya tsara zai samu nasara, shi Allah ke ba. Kuma dama wannan abu mun yi ne don kamfaninmu, don kuma taimaka ma al'umma. Wannan ba wani abu ne. An ce hannun da ya saba ƙirga riba, wata ran zai ƙirga faɗuwa. Insha Allah, kamar yadda muka zo na biyu, to muna harin na ɗaya wata rana insha Allah.
Kyaututtukan da aka ba da a gurin sun haɗa da kyautan gwarzon kocin da kyautan gwarzon ɗan wasa, sai kuma 20,000 ga club ɗin da ta zo na huɗu da 30,000 ga club ɗin da ta zo na uku. 50,000 ya tafi ga club ɗin da ta zo na biyu, sai wacce ta lashe gasan ta ɗauki ₦100,000. Idan dai ba a manta ba, an fara gasan ne a ranar 26 ga watan Oktoban shekara ta 2024, wanda kimanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 16 suka fafata a gasar. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abubakar Aliyu Bukar.